Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International ke magana.
Shamsiya Haruna.
Mai sauraro, barkanmu da wannan yammaci da fatan an wuni lafiya. A cikin labaran za a ji cewa fadar gwamnatin Najeriya ta yi watsi da raɗe-raɗin rashin lafiyar shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu. Dubban mutane a Ivory Coast sun gudanar da zanga-zangar adawa da matakin shugaba Alassane Ouattara na neman tazarci a wa'adi na uku. Ƙungiyar kare hakkin 'yan jarida ta duniya ta yi Allah wadai da kisan 'yan jarida shida da Isra'ila ta yi a zirin Gaza. Ta madalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Fadar gwamnatin Najeriya ta yi fatali da raɗe-raɗin da ake cewa shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu na fama da matsananciyar rashin lafiya. Ga dai Nasiru Sani ɗauke da ƙarin bayani.
A makon da ya gabata ne wata kafar yaɗa labarai ta ƙasa da ƙasa ICIR ta ruwaito wasu majiyoyi na cewa ana cikin shirye-shiryen garzayawa da shugaba Bola Ahmed Tinubu asibiti a wata ƙasar waje domin samun kulawa ta gaggawa. ICIR ta ce shugaban ya kwashe kwanaki da dama a kwance, lamarin da ya sa ba a ganin sa a wasu muhimman taruka inda mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima ke yawan wakiltarsa. Jaridar ta kuma ce wata majiya a cikin fadar shugaban ƙasar ta ce dalilin rashin lafiyar Tinubu nema aka soke akasarin ayyukan da aka tsara za a gudanar tun daga farkon makon da ya gabata. Mai baiwa shugaban na Najeriya shawara ta fannin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya ce wannan labari babu gaskiya a cikinsa. Hasali ma ya ce shugaban yana nan kalau, babu abin da ke damunsa, kuma yana ci gaba da zuwa ofis ba tare da wata matsala ba. Ko a daren jiya Lahadi, jaridar Daily Trust da ake wallafa ta a Najeriya ta ce ta tuntuɓi Onanuga a game da raɗe-raɗen rashin lafiyar shugaba Tinubu, amma ya ce ba gaskiya ba ne.
To a nan Amurka ta yi Allah wadai da har-haren wuce gona da iri da ake kai wa mabiya addinin Kirista a Najeriya da ma yankin kudu da hamadar Sahara, inda ta bayyana al'amarin a matsayin babban tashin hankali kuma abin tsoro, tare da yin alƙawarin haɗa kai da ƙasashen ƙawance wajen magance matsalar. Matafiya tsakanin Kaduna da Zaria a tarayyar Najeriya sun shiga rudani sakamakon wata ƙara mai ƙarfi biyo bayan haɗarin da ya ritsa da wasu motocin dakon mai guda biyu a safiyar yau. Duk da cewa hukumar kiyaye aukuwar haɗura akan tituna ta ƙasar ta ce ba a samu asarar rai ba, to amma lamarin ya haifar da firgici da kuma tseko ga matafiya. Ga dai rahoton da Aminu Sani Sade ya aiko mana.
Da safiyar wannan rana ce dai wasu motocin dakon mai guda biyu da ke ɗauke da man fetur da gas suka yi karo, kuma wuta ta tashi sakamakon fashewar taya, kamar yadda wasu ganau suka shaida mani.
Sunana Musa Kake Muhammad. To kamar ƙarfe 8 saura haka, to sai wa'annan motoci guda biyu suka gangaru, da wannan shi da ya kwanta da wanda yake tsaye. To shi wanda yake kwance mai fetur kenan a ganina. To shi ne ainihin ya samu matsalan taya, sai taya ta fashi. To wannan kuma yana biye da shi, da wannan yana biye da shi ya zo ya buge shi. Yana bugun shi sai wuta ya tashi, da naga abin ba sauƙi da gudu na haure.
Sunana Nura Muhammad, kuma ni mazaunin Tudun Jukun ne. Ina kwance a gida da safe misalin ƙarfe 8:30 da ya wuce, sai na ji wani ƙara haka. Fitowa na ke da wuya, ita waccan motar da ke gangaren can ƙasan can muna tsaye, sai muka ga mutum biyu sun fito a cikinta. Ita ɗin kafin ta kama da wuta akalla ta kai kamar minti 10 zuwa minti 15 kafin wuta ya kai gare ta.
Nasiru Abdullahi Falgore shine shugaban hukumar kiyaye haɗarurruka ta ƙasa reshen ƙaramar hukumar Zaria, ya ce babu ƙananan motoci a cikin haɗarin, har wa yau kuma ba a yi hasarar rayuka ba.
Ba wata ƙaramin mota a wajen, kuka duba za ku ga babu alamar wata ƙaramin mota a wajen. So fa gaskiya babu asarar rayuka, saboda duk mutanen da suke cikin motocin Allah ya taimaka sun samu sun fita. Direba ɗaya ne na ita motar gas ɗin wanda ya samu ƙuna a jikinsa, kuma an kai shi asibiti.
Sai dai wani jami'in Red Cross ya ce mutum ɗaya ya rasa ransa a cikin haɗarin. Aminu Sani Sado, Kaduna, RFI Hausa.
To har yanzu muna Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta yi hasashen ruwan sama mai ƙarfi da zai iya haifar da ambaliya a jihohi 15 na arewacin ƙasar haɗi da wasu wurare 68 a cikin kwanaki 5 masu zuwa. A wannan Litinin al'ummar Chadi ke bikin cika shekaru 65 da samun 'yancin kai daga turayen mulkin mallaka na Faransa. Kuma kamar yadda yake al'ada, shugaban ƙasar Marshal Muhammad Idris Deby Itno ya isar da sako ga al'umma a cikin wani takaitaccen jawabi da ya ta gidan talabijin ɗin ƙasar a jiya Lahadi. Ga fassarar kaɗan daga cikin jawabinsa.
Nous avons tiré les leçons du passé et serons rigoureux dans la gestion des projets.
Mun koyi darasi daga abubuwan da suka faru a baya, saboda haka za mu yi aiki ba sani ba sabo wajen yaƙi da wawashe dukiyar jama'a. Za mu ƙara matsakaimi wajen tsaftace al'ummarmu. Saboda haka za mu yaƙar cin hanci da rashawa ta kowane ɓangare, kuma doka za ta yi aiki akan duk wanda aka samu da aikata laifi. Wannan ƙudurin namu ba zai samu kammaluwa ba Sai da cikakken zaman lahiya da tsaro da kuma haɗin kai. Ya dace mu ƙarfafa matakan tsaro a iyakoki da kowane lungu da sako na wannan ƙasar tamu da ke fuskantar ƙalubale daban-daban. Saboda haka za mu ƙara zage dantse wajen ƙarfafa gwiwar dakarunmu ta hanyar samar musu da kayan aiki da kuma isasshen horo domin kare inci da martabar ƙasarmu.
Fassarar kalaman shugaban Chadi Muhammad Idris Deby Itno. To a jamhuriyar Nijar, jami'an tsaron ƙasar sun gano gawawwakin bakin haure 15 a Saharar Agadas da ke dab da iyakar ƙasar da Libya, waɗanda bayanai ke nuna cewa tsananin kishirwa ce ta kashe su. Ga Azima Bashir Aminu ɗauke da wannan rahoto.
Tun farko wani direban mota ne ya gano gawarwakin bakin hauren, ciki ko har da wata mata da 'ya'yanta uku, kamar yadda wani ganau mai suna Sidi ke shaida mana.
Da gurin ƙarfe 4 ne muka same su. Maza mun zo nan mun yi antarama, mun gama komai komai, sai kuma na ɗauki kuma kordone wajen. Amma lokacin babu hanyar mota, babu komi hili wajen. Ni a gaina kamar mota tana waya ɓace, sai kuma ruwa ida. Ba sa kaya, ba sa komi, kawai sai wani ɗan sakan na sport shine a cikin kuma na trouver la carte cikin sakin nan.
Iyalai da dama sun shiga alhini bayan gano waɗannan gawarwaki, inda Mumini Hamza ke cewa dukkanin ahalinsu na cikin tashin hankali a yanzu.
Da aka ini aka kwana shuru, kai aka yi kwana bi shuru, babu labari. Wani sake lallaraba muna ta shaurare mu je abin da kenan, shuru. Sai ranar Alhamis mijin ta kirin daga Libi ya ce min wani wallahi su Hadiza sai da Allah ba mu haƙuri. Yace dukkan su sun rasu, har shofar ina su bai huta ba.
Tun dai ƙungiyar kare haƙƙin bakin haure ta maganta da wannan lamari, inda Cewo Azizu ke cewa sun kaɗu da batun.
Lalle mun samu sali daban-daban na irin wannan al'amarin da suka wakana, musamman mutane da suka mutu ko gawawwaki a cikin daji. A kan haka sai mu ce lalle cikin shekarar da take wakana mun samu kes daban-daban, abin da ya kai mutum 30 zuwa 40 wanda an ka ga gawawwaki.
Ko a watan Janairun 2023 da bakin haure shida suka kwanta dama bai da motar da suke ciki ta kama da wuta a yankin Madama mai iyaka da Libya.
To wannan rahoto na Azima na zuwa ne bayan da rundunar sojin Nijar ɗin ta bayyana cewa a cikin makon jiya ta ceto bakin haure kusan 50, ciki har da mata huɗu da suka makale a Sahara kusa da iyakar Libya lokacin da suke ƙoƙarin tsallakawa zuwa Turai. Dubban 'yan ƙasar Ivory Coast ne suka fito kan tituna a birnin Abidjan, babban birnin ƙasar, domin yin tir da yunkurin shugaba Alassane Ouattara na neman tazarci a wa'adi na huɗu da kuma cire 'yan adawa daga zaɓen shugabancin ƙasar mai zuwa. Masu zanga-zangar sun amsa kiran da jam'iyyun tsohon shugaban ƙasar Laurent Gbagbo da hamshakin ɗan kasuwa wato Tidjane Thiam da suka nuna rashin amincewarsu da hana su takara a zaɓen shugaban ƙasar da za a yi cikin watan Oktoba. Ja Ustaz Ture, ɗan jarida mazaunin Abidjan, ya mana ƙarin bayani.
'Yan adawa na ƙasar Cote d'Ivoire, wato duka masu adawa, sun haɗa ƙarfi da ƙarfe cewa da PDCI, FPI, COJEP, GPS, sa'annan babban jam'iyya wato PPA-CI na Laurent Gbagbo sun haɗa ƙarfi da ƙarfe sun yi zanga-zangan tafiya tun wato Sagidiba har zuwa Figayo. Kuma wannan tafiya an yi shi a cikin lumana saboda jami'an tsaro sun zo da fifi saboda a kiyaye wasu hatsaniya da sauransu da tashin hankula. Amma cikin 'yan tafiya an samu waɗanda suka yi ta ɓace-ɓace da zage-zage da tsine-tsine, saboda su sun gwada cewa ba su yarda da wannan katin manda ba na Alassane Ouattara. Sun ce kuma duk abin da za a yi an daɗe ba a yi ba. To yanzu hukumar Cote d'Ivoire, wato Procureur de la République, ya ɗauki mataki, ya ce duk wanda aka zargi da wato wasu maganganun da ba su dace ba, ba don komai ba don kawo rashin zaman lafiya, bizin ta'ala waɗannan duka za a gurfanar da su gaban kotu.
Rikici ya sake barkewa a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo tsakanin 'yan tawayen AFC da M23 da dakarun sojin Congo masu samun goyon bayan ƙungiyar Wazalendo. Ga Zainab Ibrahim ɗauke da wannan rahoto.
Rikicin ya auku ne a fagagen daga da dama a lardunan arewaci da kudancin Kivu, duk kuwa da rattaba hannu da waɗanda ke rikici da juna suka yi akan yarjejeniyar tsagaita wuta a birnin Doha na Qatar. A arewacin Kivu an shafe illahirin ranar Juma'a ana ta baiwa hamata iska, inda hakan ya tilasta wa mazauna yankin arcewa daga gidajensu. Ƙungiyoyin fararen hula na yankin na bayyana damuwa dangane da abin da suke gani a matsayin ƙudurin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai na karɓe iko da garin Pinga mai matuƙar mahimmanci. Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta shafa gomman shekaru tana fama da rikicin kungiyoyi masu riƙe da makamai waɗanda suka hada da 'yan tawayen M23 da ADF, baya ga kungiyoyi makamantansu sama da 100 da ke cin karensu babu babbaka, musamman ma a gabashin ƙasar.
Hukumomin lafiya a Sudan sun tabbatar da mutuwar mutum 63 sakamakon tsananin yunwa cikin mako guda, cikin su kuwa har da mata da ƙananan yara a yankin El Fashir da ke fuskantar ƙawanya. Labarin na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Ƙungiyar kare hakkin 'yan jarida ta duniya Reporters Without Borders ta yi Allah wadai da matakin Isra'ila a bisa sanarwar da ta fitar na ɗaukar alhakin kashe 'yan jarida shida a Gaza, ciki har da wakilin kafar yaɗa labarai ta Al Jazeera Anas Al-Sharif. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Ƙungiyar RSF ta bayyana Al-Sharif a matsayin ɗaya daga cikin jajirtattun 'yan jarida daga zirin Gaza, wanda kuma ya kasance muryar Falasɗinawan da Isra'ila ke wa ukuba, saɓanin ayyana shi a matsayin ɗan ta'adda da Isra'ilar ke yi, kafin kisan da ta yi masa tare da wasu 'yan jaridu biyar yayin harin da ta kai wa tantin da suke ciki a Gazan. Daga cikin waɗanda Isra'ila ta fusata dai akwai ƙasar Italiya, wanda ministan tsaronta Guido Crosetto ya ce tausayin ɗan adam ya ƙaurace wa Isra'ila, kuma a shirye suke su ɗauki matakin ladabtarwa kanta, ba wai kawai su tsaya furta Allah wadai ba. Shi kuwa shugaban Faransa Emmanuel Macron shawara ya bayar ta kafa rundunar haɗaka a ƙarƙashin jagorancin Majalisar Ɗinkin Duniya, wadda za a miƙa wa ragamar jagoranci da kuma daidaita lamura a Gaza, yayin da ya bayyana shirin Isra'ila na mamaye ilahirin zirin a matsayin silar da ka iya haifar da ɓarkewar yaƙi na dindindin a yankin. Shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk kuwa nana ta gargaɗin Isra'ila ya yi kan cewar ya zama dole ta kare fararen hula, ciki kuwa har da 'yan jaridu, waɗanda ya zuwa yanzu ta kashe jimillar 242 a Gaza.
To a nan manyan ƙasashe sun tafka muhawara a taron gaggawa da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kira domin tattaunawa kan mamayar da Isra'ila ke ci gaba da yi a Gaza a wani yunkurin ƙasar na ƙwace iko da yankin ɗungurungum. Ko da yake Netanyahu ya bayyana cewa ƙasar ta bashi wato ƙasar ba ta da damar wannan nufi face kai wa kanta kariya. Wannan zaman muhawara da aka shafa tsawon rana ana yi a jiya Lahadi ya bayyana mummunar illa da sabon yunkurin na Isra'ila ke da shi ga Falastinawa fiye da miliyan 2 da ke rayuwa a Gaza, inda ɗimbin ƙasashen suka goyi bayan matsa lamba ga Isra'ilar daidai lokacin da sojoji ke wani sabon samaman soji ta ƙasa a yankin. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz zai gana da shugabannin ƙasashen Amurka da Ukraine da kuma na Turai a ranar Laraba, kwanaki 2 gabanin tattaunawar Amurka da Rasha Alaska kan yaƙin Ukraine. Hauwa Halliru Gwangwazo ta haɗa mana wannan rahoto.
Ofishin shugaban gwamnatin Jamus ya sanar a yau Litinin cewa Merz zai gana da shugabannin ƙasashen Finland da Faransa da Birtaniya da Italiya da Poland da Ukraine da shugabannin EU da kuma sakataren ƙungiyar tsaro ta NATO kan yaƙin Ukraine. Duka dai a wani ɓangare na ganin yadda za a sulhunta tare da cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Ukraine da Rasha. Sanarwar da ofishin ya fitar ya ce tattaunawar za ta mayar da hankali wajen duba yiwuwar ƙara matsawa Rasha lamba da sauran batutuwan da suka shafi tsaron nahiyar Turai. Jaridar Bild Daily ta ƙasar Jamus ta rawaito cewa masu sai fara tattaunawa da shugabannin ƙasashen Turai da Volodymyr Zelensky na Ukraine da kuma shugabar EU Ursula von der Leyen, sai kuma babban sakataren NATO Mark Rutte, sai tattaunawarsa da Trump da mataimakinsa JD Vance ta biyo baya, dukansu ta wayar tarho. Tattaunawar da aka tsara yi tsakanin Trump da takwaransa na Rasha Vladimir Putin ta tayar da ƙura matuƙa tsakanin shugabannin Turai, inda suke ganin akwai yiwuwar shugabannin su ɗauki matakin da zai tilasta wa kifa ƙura da ƙarin wasu yankuna, har ma suke ganin akwai buƙatar Zelensky ya shiga cikin tattaunawar.
To an gaishe da Hauwa Halliru Gwangwazo. Hukumomi a Spain sun ce tsananin zafi da iska mai ƙarfi ya haifar da wutar daji, abin da ya haifar da ƙonewar gidaje da dama, tare da tilasta kwashe ɗaruruwan mutane daga kusa da wani wurin shaƙatawa a arewacin ƙasar. Gobara kashi 13 aka tabbatar ta tashi a arewacin yankin Castile da Leon, inda bayanai suka ce mutum kusan 700 suka fice daga gidajensu a ƙauyuka da dama. Ana ci gaba da fuskantar tsananin zafi a Spain, inda yanayin ya tasama maki 42 kan ma'aunin Celsius a wasu yankuna. To a nan an gudanar da zanga-zangar goyon bayan Falasɗinu a sassan ƙasar Girka yau Litinin, wadda hakan na daga cikin abubuwa sama da 100 da aka shirya gudanarwa da nufin adawa da gwamnatin Yahudu a wannan rana. Masu zanga-zangar sun yi tarera waƙoƙi a wajen Majalisar Dokokin Girka kafin su wuce tsakiyar birnin. Zanga-zangar ta zo ne a daidai lokacin da ƙasashen duniya ke ci gaba da sukar ayyukan sojin Isra'ila a zirin Gaza. An gudanar da irin wannan gangami a biranen ƙasar a wani taron nuna haɗin kai ga Falastinawa.